الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, wanda ya sake ara mana lokaci da numfashi da dama ya kawo mu wannan majalisi na Masjidul Ansar Kumo kan Bariki, Gombe State, Nigeria, don ci gaba da karatunmu na iyaye mata kamar yadda muka ɗauko muka saba. A jiya mun ɗauko sabon darasi da muke magana akan ƙarin aure, ta'addudin zaujat, ƙarin aure a musulunci, a amfaninsa da matsalolinsa da kuma sharuɗansa, don a yi wa dukkan ɓangarori guda biyu adalci. Mun tsaya akan amfaninsa da muhimmancinsa, gaba ta ƙarshe, cewa shi ƙara aure wani lokacin rufe asiri ne ga matan da kamar yaƙi ya ci su, ko 'yan mata da suka ɗauki shekaru ba mijin aure. Idan an aure su an rufa musu asiri, an taimake su, ba za a basu su ta yawo a titi ba. Haka wanda ko annoba ko yaƙi na ƙabila ko na addini ya ci garinsu, aka kakkashe mata, aka kashe maza kai, aka bar mata da 'yan mata ba uba, da matan aure ba miji. Dole ne mata ku yi haƙuri, ku sani wani lokacin namiji yana yin aure saboda buƙatu, wanda shine da ƙarshe na rufe da cewa akwai mazan da suna yin aure ne don saboda larura, ko dai matar take da larura, ba ta da lafiya, amma ba wanda ya sani sai mijinta shi kaɗai ya sani, yana cikin takura, yana cikin matsi. To ba za a bashi ta zama cikin larurarsa ba, ya ci gaba da neman mata magani kuma ta ba shi dama ya yi aure. In na ce ta ba shi dama, ba wai daman daman yana hannunta ba ne, a'a, a haɗa kai a zauna lafiya. Idan ya yi auren, a yi haƙuri, a ƙaunaci juna, a yi haƙuri da juna, a zauna lafiya. Akwai wanda kuma ƙarfin sha'awa ne da shi, ba zai iya zama da mace ɗaya kaɗai ba, ta masa kaɗan, wani biyu ma ta masa kaɗan, kuma haka Allah ya yi shi, ba yanda za a iya canja shi. To wannan yana da hali, yana da iko, iya da dama, ya ce zai ƙara aure, to kin ga ai yana da larurar da za ta sa ya ƙara aure. Wani mijin yana ƙara aure ne yana lura da ita uwar gidan, wahala ya mata yawa, wahala ya mata yawa, nauyi ya mata yawa, a ‘ya'ya sun taru a gida, ba ta iya kula da gidan saboda taruwar ‘ya'yan, ba ta iya tsafta, ‘ya'ya sun yawa, ba ta iya abinci a gida saboda nauyi ya yi mata yawa, ba ta iya gyara kanta wa mijinta saboda gidan ya yi nauyi, tana buƙatar hutu, kullum cikin gajiya. To kin ga wannan tsakani da Allah, idan mijinta ya ce zai ƙara aure don ya sama mata hutu, ya ƙara aure ya sama mata hutu, to wannan ba laifi ba ne, saboda ke kanki kin san kin gaji, tarin 'ya'ya da tarin iyali, duka wannan uzurori ne da larurori. Wani kuma uwarsa ce ta matsanta masa, ta ce in bai ƙara aure ba za ta tsine masa, saboda ba ta shiri da mata gidan. Kin san yanzu haka tsofaffin nan Sai dai Allah ya shirya, Allah ba da haƙuri. In kika yi kuskure kika faɗa gidan aure da ba kwa shiri da uwar miji, to uwar miji da kanta za ta fita ta nemo miki kishiya ta dole. Ta je ta nemo kishiya ta gaya wa mijinki cewa ko ya aure ta ko ta tsine masa. Wataƙila baya da niyyar ya ƙara miki aure, amma uwarsa ta ce za ta tsine masa ko za ta la'ance shi. An ƙi zaman lafiya, tsohuwa an je gaishe ta ta ƙi karɓan gaisuwa. Ni ba zan sake kula ka ba in baka ƙara aure ba. Tun ga wannan ba ra'ayinsa ba ne, uwa ne ya gamu da ita, duk da cewa abin da ta yi ba daidai ba ne, kuma ba za a ce masa dole dole ya mata da'a akan haka ba. To amma dai magana ta Allah, sai an kula da larurorin wasu mazan da yasa suke ƙara auren. Cikin sababbai da ba mu faɗa ba, wani kuma dole ta sa, kamar yanzu misali ya aure ki kuna gari tare, ya aure ki kuna gari nan tare, to ‘ya'ya sun taru, nauyi ya yi yawa, to ya samu aiki kuma a wani gari, kuma bai zai iya ɗaukan ki ya kai ki wancan garin ba, sannan kuma bai zai iya zuwa ya ta biya miki kuɗin jirgi ko kuɗin mota kullum kina hanya ba. In kin tafi, wa zai riƙe 'ya'yan? In kin bar masa 'ya'yan kin tafi zaman aure a can, wa zai kula masa da 'ya'yansa? To sannan shi kuma ba zai iya zama a inda yake aiki ba mace ba, kullum ya ta shiga kicin yana ɗora abinci da sassafe, in ya dawo ya gaji daga aiki, ya gaji da aiki kuma shi zai ɗora abinci. To kuma ke ɗauko ki a kawo ki ba zai yiwu ba. To kin ga dole ya ƙara aure, ya zo ya nemi wata 'yar yarinya, 'yar budurwa mai sauƙin sha'ani, ya tafi da ita, tana miki dariya, ita za a kai ta birni, ta je su dan shakata daga nan zuwa 'yan shekaru kafin ita ma ta tara ta bataliyar. Ko kuma a garin da yake ya samu wata, a garin da yake ya samu wata, to ke kuma kina can garin, aiki ya miki yawa ko kuma 'ya'ya sun yawa, dole ne mijin ke ƙara aure tunda yana buƙata. Wata kuma ma'aikaciyar gwamnati ne, tana aiki kuma mijinta yana aiki a wani wuri, yana so ta dawo wajen aikinsa don su yi zaman aure, ta ce ita ba za ta bar aikinta ba. To kin ga wannan ai dole je ƙara aure, tunda yana so sai je ƙara aure a wancan garin da yake. Ke kina cin albashin ki a wancan garin, shi kuma yana cin amarcinsa da yar amaryarsa a wancan gari da yake aiki. Iyayena mata, mu yi wa kanmu adalci. Zan iya ɗaukar lokaci mai tsawo ina ta lissafa muku uzurorin da maza suke da shi na ƙara aure. Wata kuma gaskiya ba fa komi aka rasa ba, ba wani abu ba, wallahi tallahi tsabar bala'in ƙazanta ce da ita. Shi kuma mijinta ɗan ƙyalƙyali ne, tsafta yake so. Bala'in ƙazantarki ta sa dole ya ƙara aure, ko ya ɗan samu wanda za ta ɗan haskaka masa gida. An kawo ki gida da haske, kin bakanta gida. Ba kula da gyaran jiki, ba kulawa da 'ya'ya, ba kula da shi kansa miji, abincinki ba daɗin gani, suturarki ba daɗin gani. Wallahi wata macen in kin ga yadda take rayuwa a cikin gidan miji da bala'in ƙazanta, ƙazanta ba ƙaramin cutar mijin take yi ba. Kuma duk macen da ta zama ƙazama, to tunkaranta ma tashi hankali ne, tunkaranta, saboda bala'in ƙazanta. Kuma ƙazanta kam in ta mace ne ma, munin mace in tana ƙazanta ya fi namiji. Ita ce mai tana gafi, tana ƙarni, abubuwa sun lalace, tana wani hamami-hamami, wani abu yana ta bugowa haka, wani tiriri-tiriri, hamami-hamami, tiriri-tiriri, ɗoyi-ɗoyi, duk daga jikinki. Haba. To kuma kin tara 'ya'yan da ba zai bai isa ya kore ki ba, Bai zai sallame ki ba. Sai ya ce bari ya ɗan ƙara aure ko ya ɗan samu ɗan sauƙi al'amura ko sa ɗan sauƙaƙa, tunda bai zai zo a kashe shi da dauɗa ba. Kanki kullum kika zo tsifa, tsabar dandruff kawai, wannan garin kan in ba sa'a ba sai a ciri rabin tiya a kanki. Cewa ne ai in ba sa'a ba. Wata ban ta zo tana tsifa yadda kika san garin masara ke zuba a ƙasa, raba-raba kenan. Me ya faru? Ba kula. Ga halittun Allah suna ta zubowa a ciki, ga kuma gari yana sauka. Kun gane halittun Allah ai, ko sai na yi fassara ne? Ba akwai halittun Allah da suke rayuwa a kanku ba, a cikin kanku ba? Ai ta kashe su ana zaluntar su, a basu su sakata su wala su ci rabon su an ki. Kai, mace mai ƙazanta sha'anin ta bai ba wallahi. In namiji yana baka labarin mace ƙazama, cewa za ka yi Alhaji ya isa haka, Alhaji ya isa haka. Hijabinta in ta yi kiliya a wajen mijinta, sai ya ɗauki lokaci tukunna bai buɗe numfashinsa ba. Idan shayarwa take yi, warin tumbuɗi da warin nono, ruwan nono da yake zuba a hijabinta, abun labarin bai da daɗi. Na gane yau ranku a ɓace yake, ba kwa so a faɗi gaskiya nan, bari in haƙura, kar ku tashi ku watse ban sani ba. Yau wato ainihin abin da yake haɗa da ku da na zo ina faɗan gaskiya sai ga duk ana ta kifa kai, ana ta turɓune fuska. Wata ta kira ni tana cewa malam wannan tonon asiri da ake wa mata don Allah ya isa haka. Na ce wallahi ba tonon asiri ba ne, ni so nake a gyara wallahi, a gyara wallahi. Allah ya shiryar, Allah ya shiryar, Allah ya gyara. To ku yi haƙuri, wani lokacin su a mata sha'aninsu ne yake da wahala har ya sa namiji ma ya zo ya ƙaro mata kishiya, amma inda zaman lafiya da tsafta da kula da jiki sai ki gama ba lalle ya hankalinsa ma ya kai cewa ya je ya ƙara miki wata sabuwar kishiya ba. Allah ya baki haƙuri hajiya. Eh, Allah ba da haƙuri. Duk wannan bayanai da na yi, akwai waɗanda kuma suke sukan ƙara auren, akwai wanda suke sukan ƙara auren hatta a musuluncin. Akwai malaman da suna goyon bayan mata akan kar a ƙara aure da yawa. Wasu kuma maganarsu ta tsaya ne akan in za a ƙara aure kar a ƙaro daga wanda ba musulmi ba. Wasu ma malaman suka ce kai har musulmar ma duk wanda ya auri mace ɗaya kawai ya haƙura ya je ta fama da ita. Sannan kuma mata kowa ya sani kuma mata kuna da ra'ayi na kar a ƙara aure. Duk wa'azin da za a yi muku ku yi tagumi, za ku ce da son samu ne dai kowa ta zauna ita kaɗai a gidanta, haka kuke so. To alhamdulillah wa'azi ya yi aiki kenan. Me yasa akwai al-dafi'ul ghairatul fitriyya, kishi wanda Allah ya riga ya yi mace da shi, wannan kishin yasa kuke wannan. To Allah shiryar. Dalilai da wasu mata suke kafewa da shi da wasu malaman cewa ai ƙarin auren ba wajibi ba ne, kawai iyakaci mubah ne. Wannan fa ta malaman addini akwai masu faɗan haka. Ƙara aure ko ɗaurin aure, ƙaran aure ba wajibi ba ne, mubahi ne. Abin da ake nufi da mubah kawai dai halal ne. An gane ko? In an ce almubah shine Yahiqqu lil insani an yaf'ala shay'a aw an la yaf'alahu. Abinda yake nuna ko kai ko kar kai duk ɗaya ne, ka iya yi ko ka iya ƙin yi. Sai mace ta zo ta ce ma, to abinda kai cewa aka yi ko kai ko kar kai, meye za ka zo sai ka yi, ka ɓata wa matar ka rai, ka haƙura man tunda ba dole ba ne ba. Wasu malaman su ma sai mutum ya ce to ai zaman lafiya shi kuma ya tabbatar da zaman lafiya ya fi kai aiki da mubahi. Bari ni sharhi. Yanzu mun ce aure mubah ne. Mubah ma'ana an baka dama ko kai ko kar kai. Abu na biyu, sai ya tabbata cewa idan ka zo yin auren nan za ka ɓata ran matarka, za ta yi ta fitina, gidan zai kasa zama lafiya. Suka ce yaya za ka zo wajen aikata mubahi, ka zo ka aikata abin da yake haram ne? Me haram? Ɓata wa matarka rai, ka jefa ta cikin fushi da baƙin ciki da damuwa. Suka ce ai bai halatta ba. Ya za ka fifita wancan, ka zo ka jefa matarka cikin kunci da ɓacin rai? Dan akwai matar da in dai ka ƙara mata kishiya har abada, har ta mutu, ta daina samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Akwai matar da in dai ka ƙara mata aure, to ita kam sai dai ta yi haƙuri ta yi biyayya, amma ta ce ta gama jin daɗin aure kwata-kwata. Malaman suka ce to yaya mutum kawai don sha'awa ko don ra'ayi zai zo ya gayyato abin da zai jefa uwar 'ya'yansa cikin damuwa? Suka ce a haƙura. Wasu malamai sun ce duk namijin da ya zo zai ƙara aure, fa idza raghiba rajulun mutazawwijun fi an yatazawwaja imra'atan thaniya, idan mai aure ya nuna sha'awar ya ƙara mace ta biyu, sai ya zo ya gaya wa matarsa cewa zai ƙara mata ta biyu, sai wannan matar sai ta ce a'a, ita gaskiya ba za a kawo mata tashi hankali ba, kuma ba za a jefa ta cikin kunci ba. Suka ce to a duba a ga tana da hujja ko ba ta da hujja, tana da dalili ko ba ta da dalili. In tana da dalili to sai a goyi bayanta a hana mijin ya ƙara auren in an ga hujjar ta karɓaɓɓiya ne. Abu na biyu suka ce idan mutum ya zo zai ƙara aure sai ya yi magana wa wata yarinya ya ce zai aure ta amma zai kai ta ita ce ta biyu. Sai ta ce a'a, Allah ya kiyaye in zo gidanka a matsayin ta biyu. Ko kuma ta ce a'a, Allah ya kiyaye in zo gidanka a matsayin ta uku. Ko kuma ta ce wo, Allah ya tsare ni, ni ne zan zo maka ta huɗu. Wannan ra'ayinta ne a shari'ar musulunci. In ta ce ba za ta yi ba, ba wani wanda ya isa ya tilasta mata ko kuma ya canja mata ra'ayi, kuma bata saba wa Allah ba. In ta ga a hakan za ta iya yi, shikenan za ta jira, sai dai ta auri wanda bai yi da ba shi da mata. Wannan ra'ayinta ne, ganin damanta ne, shikenan. Ya rage ga iyaye su yi haƙuri su jira ta. In kuma iyayen ba za su yi haƙuri ba suka mata tilas, to sun shiga hakkinta. Duk da dai yanzu malamai suna ta faɗa cewa mata dole ku yi haƙuri saboda mazan sun yi kaɗan kuma sun yi tsada. In kika kafa wannan doka kika ce ke ba za ki je ta biyu ba, ke ba za ki je a matsayin ta uku ba, ballantana ta huɗu, to ina jiya miki tsoron za ki sha zama a titi fa, za ki jira. Kuma zai iya yiwuwa an aure ki ke ɗin ke ce ke kaɗai, To kina da tabbacin bai zai ƙaro miki ta biyu a gadon bayanki ba? Ai kin ga za a iya ɗora miki nauyi, za a iya ƙaro miki wata ba yanda zaki bayan kin tara masa yaya ya kawo wata 'yar ƙarama mai sauƙin sha'ani. Kina kallo suna cin duniyarsu, ke kuma kina zaman gadin yaya. Ya zaki? Haka al'amarin yake. Waɗannan malamai suka ce ita mace in ta ƙi yadda ta auri mara mai mata, ta ƙi an ta kuna zaujatan saniyatan ga wannan mutumin, ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba. Ina fata na fahimta. To sai suka ce, wannan malaman da ni dai karatun dai dole tun da ya biyo ne ta kai dole muku bayani, don na san ba lallai ku ji, ku kam za ku yi murna in an faɗa. Yanzu abin da suka buga misali, suka ce waccar matar da take waje, barin da muku gwari-gwari, sunan wata ƙabila gwari. Iyayena mata kuna ji na? Malaman da suke goyon bayan ku kada a ƙara muku aure, cewa suka yanzu idan yarinya ta ce bata yadda, ko bazawara ta ce bata yadda ta je gidan wani namiji a matsayin ta biyu, ta uku ko ta huɗu ba, suka ce ba ta da laifi, ra'ayinta ne ko? Kun ga ai yanzu ita kam tana so ta zama ita kaɗai ne a gidanta. Suka ce to haka ita ma matar gida, haka ita ma matar gida, mijinta da ya tallata mata cewa zai ƙara aure, to ita ma tana da daman ta ce ba ta yadda ba, ba ta yadda ta zama su biyu ba, ba ta yadda ta zama su uku ba, ba ta yadda ta zama su huɗu ba. Haka wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Ina muku bayani ne saboda ilimi ne, su ma hakkinsu a faɗa. To amma amsa a nan gurin, in har an ce eh tana da dama ta ce ba ta yadda ba, eh za ta iya cewa ba ta yadda ba, to amma kuma Allah ya halatta ai. Allah ya ce a aura, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To yaya zaki zo kina cin karo da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta? Lalle kam ba a isa a hana mata yin kishiya ba, sai dai mai wa'azi ya ta wa'azi, ya ta zaƙin bakinsa, ya ta faɗa, ana zare masa ido ana kallonsa, kuma da an bar makaranta kam za a je a ci gaba da buga kishi. Allah ya tsawaye. Me dalilin mata da ya sa suke hana a ƙara musu kishiya? Yanzu zan faɗi dalilan da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Me yasa mata ba sa son a ƙara musu kishiya? Ba'duhunna ya'tabirna ta'adduda tanqisan li huquqihinna wa qadrihinna. Malamai suka ce wasu matan suna ganin cewa in dai aka ce za a ƙara musu kishiya, to an rage musu daraja ne, kuma an tauye musu hakki ne, ana ganin bata isa ba, ana ganin bata kai ba, sannan kuma dole wani hakkinta da ake bata shi a cike. Yanzu kam tun da an yi aure an ƙaro wata, to sai an wabce mata wani hakkinta. Suka ce to yaya za ta yi tana kallo ta bari a cinye mata hakkinta, tunda hakkin nata ne? Misali, kullum miji yana ɗakinta yana kwana, yanzu ya zo ya ƙaro wata, ya je ya share kwana biyu baya nan. Da kullum miji yana nan, yanzu kuma biyu ya tafi biyu ya dawo. Da ba waccan da kullum yana. Sannan wasu mazan Ba su da tsoron Allah, sai su wulaƙanta matar da take ta cikin gida. Wannan dalili na biyu kenan. Akwai mazan da in sun ƙara aure suna cin mutuncin matar gidan, ana nuna bata isa ba. Ko a cikin watan nan ba zan iya irga sau nawa mace take kira na da mijinta ya ƙara mata aure, tana cewa tun da ya yi aure na kasa gane kansa, duk zaginsa in ya zo a kaina ke ƙarewa, ya ce min yar iska, ya ce min ƙazamar banza, ya ce min mara mutunci, ya kira ubana izaga, ya wulaƙanta ni, wani lokacin ya ta dukan ‘ya'yana a gabana. Ta ce malam na kasa gane lamarin mutumin nan. In dai haka ƙarin aure yake, to mu mata muna da hakki, muna da dalili mu yi ƙoƙari mu yi hauka don kar a ƙara mana aure, saboda za a shiga hakkinmu. Mazan kuma suna yi, wasu mazan suna yi. Ba daidai ba ne namiji don ya ƙara aure tsohuwar matarsa ya rinka tozarta ta. Da baka san cewa ƙazama ba ne sai yanzu, da baka san cewa ba ta da mutunci ba sai da ka ƙara aure, da duk baka iya zagi da ashar ba sai bayan ka yi aure, da baka iya dizgi da wulaƙantawa ba sai bayan ka ƙara aure. To wannan jin tsoron wannan larura, kada mijinki kina tare da shi zaman lafiya ya je ya auro miki wanda za ta ƙwace miki miji, wannan dalili ne da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ma da mata suke kafawa wajen ƙin kada a ƙara musu kishiya. Muna wannan bayani ne saboda maza su ji tsoron Allah, wanda in sun ƙara aure suke mai da tsohuwar matarsu ƙwallon mangwaro. An sha, an sha, an tsotse ƙwallon mangwaro, in an sha an gama tsotse shi ya gama amfani, ba jefar da shi ake yi ba. To wallahi haka wasu mazan suke wa mata. Hajiya, ko kin san cewa akwai wanda in ya ƙara aure ko rabon kwana baya yi in ya rena ki, ko kwana bai zai raba miki ba. Radda ya sha iska yanzu, randa bai ga dama ba yana ɗakin amarya. Ki ci uban girki, ki ɗauka, ki sauke, ki wanka, ki kwalliya, sai dai ki ji mutumin yana can ɗaya ɗakin yana kuruntu kamar ɓera ko gafiya. Ba zai zo ba. Don Allah mata ba dole su tada hankalinsu ba. Abu na uku cikin dalilan da ya sa mata suke ƙin a musu kishiya, akwai kishiyar da take tahowa da tsafi, akwai kishiyar da take tahowa da bin bokaye da bin malaman banza. Burinta ta taho sai ta raba tsohuwar mata da mijinta. To yaya za a yi baiwar Allah tana zaune da mijinta zaman lafiya ta bari ya auro wanda za ta zo tana bin bokaye ana mata tsafi a gida, a ƙwace mata miji, ana mata barbaɗe, ana zuba mata. Wata mata ta sha kama kishiyarta tana barbaɗa mata magani a cikin abinci, ta sha kama kishiyarta tana barbaɗa mata magani a abincin yayanta. Miji ko kafin ya dawo a bunke shi da hayaƙin bokaye. Boka ya ba da hayaƙi a ce kafin ya zo da awa 2 ki bunka gidan ki ji hayaƙi tun la'asar yana tashi. Hayaƙin mallaka kenan, hayaƙin mallaka kenan, har hayaƙin mallaka ake yi wa namiji. Kuma wannan abun ku kun sani ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ku akan namiji ba abin da ba za ku yi ba. Mace dan akan ta mallaki namiji ba abin da ba za yi ba. Ha to ko nan kwanan nan an kawo min kes a garin nan, yara 'yan mata ƙanana wai suna faɗa wai akan wai sun haɗa saurayi, wai wancan wai saurayin wancan yana neman wance, kuma an ji cewa yana kuma neman wance ba. Shine ake ta faɗa saboda bala'in kishi. Ba a shiga gidan mijin ba fa ana kishi da bala'i. Allah shiryar da ku. To irin waɗannan matsaloli na tunani da firgici da damuwa da mata suke yi na kar a zo a kawo musu canji a gidansu, canjin da ba su shirya masa ba, gaskiya yana sa su ƙi su yadda a ƙara musu aure. Na kuma faɗi dalili a baya na wasu mazajen ba su da lafiya, ba da cikakken lafiyar da zai biya buƙatar mace ɗaya, ya je ya ƙaro ta biyu, ya ƙara ta uku. Kin ganke kan aikin zama mai gadi kawai, ba ki da miji a shimfiɗa kwata-kwata.
Akwai kuma larura ta talauci. Wani talauci yake fama da shi, baya iya biyan kuɗin haya, baya iya biyan kuɗin makarantar yara, baya iya duk abubuwa na alheri da na wanda ya zama wajibi gare shi da na kyautatawa duka baya iya yi. Zaman haƙuri ake ta yi. Matar ita take fita take buge-buge ta nemo abin da za a ci, kuma ya zo ya miƙe ƙafa ya ci abincin. Sannan wai kuma gashi ta ji labarin ma wai an zuga shi wai zai je ya ƙara aure. Dole ki ga mace tana bori, tana tada hankalinta, tana nuna ɓacin ranta cewa kada a kawo mata zarra, ita ce kishiya. Laraba suka ce ad-darratu murra, kishiya ɗaci ne, kishiya wahala, kishiya damuwa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Allah ya mana afuwa. Mace tana da hakkokin da miji ya zama wajibi ya kula mata da shi na wannan hakkoki ɗin da nauye-nauye. Da kuma yau rayuwa ta canja, wataƙila in ya shigo da wata zai iya yiwa wannan hakkin fa ya ɓuya, ba zai iya samuwa ba. Allah ya mana afuwa. Sannan ana cutar da wasu matan, barin mijin ya tafi ya barta wani kwanaki baya nan, to za ta ji ba daɗi. Ita kullum tana son mijinta ya zama yana kusa da ita. Ya za a yi, ya riga ya saba mata shekara 10, shekara 11, shekara sha kaza, kullum tana da mijinta, daga ita sai ci, su ci tare su sha tare. Kuma ya za a yi yau ta ga an gayyato mata wata, an auro mata wata? Dole hankalinta ya tashi. Wannan yana cikin uzuri da dalilan wasu mata da ba sa so a yi musu kishiya ɗin. Duk da wannan ba wai wani uzuri ne karɓaɓɓe kai tsaye ba, amma dai dole mu faɗa saboda shi dalili ko yaya in mutum ya ambata sai a saurare shi, a ba shi dama a ji menene uzurinsa. Kuna tare da ni, kuna ganewa ko? Abu na gaba, kishi. Kowa ya san mace tana da kishi. Nana Aisha matar Annabi ne, Allah ya yarda da ita, ta ce ana aghyarun nisa, ni ne na fi mata kishi. Har a gidan Annabi an yi kishi. To akwai wani abun mamaki ne dan mutum zai zo zai ƙara aure, matarsa ta tada hankali tana nuna kishi, wai ai ta zaginta, ke kishin ki yayi yawa, ke wallahi kina da kishi. A'a, to dama an taɓa yin mace ba kishi? Ai cikar mace shine ta zama tana kishin mijinta. Kar ki yadda su zo su takura ke wai kin yi kishi, ki ce dole ki nuna kishi. In baki kishi ba ai baki zama mace ba. Amma wani kishi aka hana? Kishin rashin hankali, kishin dabbanci, kishin jiƙawa ɗan kishiya wato shayin ɓera, kishin sawa kishiya maganin ɓera a kashe ta, shi aka hana. Amma mace ta nuna tana son mijinta, tana kishi daga ita sai shi, a wannan ba damuwa ba ne, ɗabi'a ce wannan. A gidan Annabi ba an nuna mai kishi. A gidan Annabi ga misalan kishi da aka aikata a gidan Annabi. Ina faɗin wannan ne saboda me? Maza da suke cin mutuncin matansu, maza da suke wulakanta matansu, wai dan saboda sun nuna kishi. Kai ya kamata ka je makaranta ka sani, lalle mace ba baka isa ka raba ta da kishi ba. In ta nuna kishi, yayyafa mata ruwan sanyi. In ta nuna kishi, rarrashe ta. In ta nuna kishi, ka ba ta haƙuri a wuce wurin. Kai ne da riba, kai ka cinye ƙwallon. Kar ki kishi, kar ta ce a'a maganar ba zan yi kishi ba, ashe ba na wasan ka. Yaya zan yi na ba da rayuwa ta gare ka? Yaya zan yi? Kai ka san me alaƙar mu da kai, in ga yau ina tarayya da wata ba ni ba a kanka. Ta wata baiwar Allah, ku yi haƙuri kar ku yi dariya, wai mijinta ne wai ya ƙara aure. Duk lokacin da dare ya yi Ita ba ba ta iya bacci. Zama take ta zauna a ɗakinta ta ci uban kuka. Wai aka ce me yasa kike kuka? Wai tunowa take yanzu fa yana can ko? Yana fa can, ya tafi can fa. Ma'ana yana can yana wajen wata. Ta ce yanzu wane ya tafi ya bani, yanzu yana wajen wata. Yanzu yana can suna kaza suna kaza, haka za ta kwana ta buga uban kuka. Ba ta bacci. In kin ga ta yi bacci to ya tafi kasuwa baya gidan. Amma in dai ta ji labarin ya tafi can dare yayi yana can yana kwanciya a can gidan, to baccin da ba za ta iya yi ba kenan. Da ta kuka har abin ya zamanto mata kamar taɓuwar hankali. Wannan Allah sarki, wannan abun tausayi ne, kishin nata yayi yawa, ya kamata ta ɗan tsakura mana wani a ɗan kwano haka mu fita da shi mu kai wa waccan matan da ba ta da kishi. Yanzu dan Allah za ta iya hana wannan abun? Abin da ya fi ƙarfinka ba ya kame da shi wasa ba. Wata kuma zuwa ta ce yanzu wane, yanzu wane, yanzu kai ne za ka ƙara aure, yanzu wane kai ne za ka ƙara aure, yanzu daman kana iya son wata a duniya bayan ni, yanzu wane amana ta tabbatar da haka, na ɗauki amana ta na baka, ashe har zuwa kake kana soyayya da wata. Kai, maza sun lalace, kai, duniya ta baci. Haka take gaya wa mijin, shi kuma ita rarrashi, ya gama da ke ya je ya ƙaro wata kan. Kwanan da aka turo mini kes ɗin wata baiwar Allah, ko fim ne suka yi ko kuma da gaske ne aka ɗauki hotonta tana balahiran ba sani ba, Allah malam. Mijinta ne wata yarinya budurwa ta musulunta, sai mijinta ya ce shi kuma zai yi jihadi, zai yi aikin Allah, shi kuma zai aure ta. Habba, ai da aka zo da yarinyar, wai irin ta zo ta gaishe ta, kin san me ta ce? Ta nuna shi, ta ce kai wane, kai yanzu kai ka isa, wallahi tallahi ba za ka auri wannan kafiran ba. Kafira kuma? Ta ce kafirar banza, kafirar wofi. Aka ce ta musulunta, ta ce da aka ta ce yo musulunta ta na banza, ta musulunta ne don ta aure mun miji, ki koma cikin kafircin ki, ki ki ta zama. Wallahi aka ta faɗa. Ta ce in dai kin musulunta ne ki aure min miji, to ki zaman ki a kafircin ki. Ta nuna ta, ta kalle ta, ta nuna mijin ta kalle shi, ta ce na rantse maka da Allah ɗaya wane, na maka rantsuwa wallahi Allah ya halicce ka ne a duniya dan ni ni kadai. Mata kenan. Ta buga rantsuwa. Ta ce Allah ma da ya halitta, da ya halicce ka ni ni kadai ya halitta maka dan ni kadai ne. Da haka maganar mafarkin ma za ka ƙara aure ko tasowa ba ta yi ba. Tashi ki fita ki ba da guri, ba za a aure ki ba. Maganar ta ta uku ta ce in ku ka aure ni to wallahi mutum uku za su bar duniya. In ku ka aure ta mutum uku sai sun bar duniya. Za a yi kashe-kashe. Ta nuna yarinyar ta ce wallahi sai na kashe ki. Ta nuna mijin ta ce kai ma kuma sai na kashe ka. In na kashe ka ni kuma in kashe kaina. Kowa ma an rasa gaba ɗaya. Kin ga mutum uku sun tafi kenan. Kai, wannan dai gaskiya ko a fim ne aka yi shi, wannan mata gaskiya zazzafan kishin ta ya isa. Ni da na ga abun ni kaina sai da na fara matsawa gefe gefe, jikina yana rawa. Na ce wannan bala'i mutum ya kai wannan gidansa ai ya shiga uku ne. Mijin ya zare ido ga gemu yana to abun har ya kai haka. To shi yasa na gaya muku a karatu, maza ku yi haƙuri da matanku, wasu ba kishinsu akwai rashin hankali a ciki, in ba a lallaɓe su ba za su yi ta'adi, za su yi ɓarna. Na gaya muku a karatu ana akwai matar da ba duka ba zagi, kishiya aka mata kawai ana ƙara mata aure ta mutu.
Kuma wallahi har yau tana lahira. Daman ta gaya wa mijin, tsabar soyayya, tsabar ƙauna. Wata ran ta ce wa mijin, ta ce, ni kuwa ne duk ranar da ka ƙara mini kishiya ina jin baƙin ciki ba zai bari in ci gaba da rayuwa a duniya ba sai dai in mutu. Ya ce haba wance, ta ce Allah ba zan iya rayuwa ni da wata a ƙarƙashin ka ba, ba zan iya ba. Ta ce kawai ni na san mutuwa zan yi. To ina fa wannan bayanin na ga tana ta haka, ma'ana ita ma haka za ta yi. Kar fa ki yadda ki je ki fa, kar ki kashe kanki. Wallahi namijin wannan zamani in za ki mutu ki dawo, ki daɗa mutuwa ki dawo, ki daɗa rafkana ki daɗa dawowa, wallahi sai ya miki kishiya. Wanda suke cikin wannan bala'i a musu addu'a Allah ya yi musu. Mutumi dai ana nan kawai aure ya zo masa la mahalata, ba yanda zai ya gama yan dabarun da zai yi da hikimomi, aka daura aure aka yi komai, mata dai bata sani ba. To ya za a yi wajen rabon kwana? Dole a gane, tunda dole in dare yayi dai ya tafi ɗakin waccan. To an zo za a tare, to ya rasa inda zai, ya san kishin. Ya zo ya kama ɗan wa'azinsa da ɗan muƙaddima. Kin san namiji in zai cuci mace akwai jan aya da hadisi, in zai kifar da kai yanzu zai nuna maka Allah ka, ya gama lallaɓe ka, ya gama jawabinsa. Ta ce bata ba gane me yake faɗa ba, bata fahimta ba, ya fito ya bayani dalla-dalla. Ya ce to Allah dai shi ke yin abubuwa, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh yanzu zaka dawo aya. Ya ce ya sama mata abokiyar zama. Ya ce yar aiki? Ta ce yar aiki aka samu komi? Ya ce a'a ƙari ne. Ta ce ƙari kamar ya. Ya dai shahada, ya ce aure ya ƙara. Ta ce aure, aure kai? Tana ajiye zuciya ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi. Allah ji kan dudu, Allah ji kan kande, yalwa Allah ya bada haƙuri. Mero kam an tafi. Ha? Ni wannan mata ai ta taro rikicin da ya fi ƙarfinta. Allah ya mana afuwa. Don Allah mata, ina yi muku wannan nasiha da wannan wa'azi ne. Kar ku jefa kanku cikin faɗan da ya fi ƙarfinku. Ku yi haƙuri. Kuma kowace mace ta ji a ranta cewa gaskiya fa mijinki fa ba naki ne ke kaɗai ba. Gaskiya. Abin da zan rufe da shi a ƙarshe shine matsaloli kamar haka. Bayani akan mace mai ciki da hukunce-hukuncenta da kuma ladanta a musulunci. Duk wacce Allah ya sa ta samu juna biyu, menene addini ya tanadar a kanta na lada? Samun ɗa namiji ko mace, ladabba na haihuwa da jego a musulunci. Sannan kuma hukunce-hukuncen waɗanda suke karɓar haihuwa, suke taimakawa mata wajen haihuwa. Matsala ta biyar, hana ɗaukan ciki. Hukunce-hukuncen hana ɗaukan ciki, family planning. Hanyoyin da ake bi wajen yin family planning, me shari'a ta ce? Menene manufa na hana ɗaukan cikin? Menene hukunce-hukuncen shari'a akan mace mai hana kanta ɗaukan ciki? Abu na shida, hukunce-hukuncen zubar da ciki. Zubar da ciki da gangan ya halatta a yi ko bai halatta ba? Me laifin wanda ta yi? Ɗaukan cikin da renonsa, matakansa. Sannan daga ƙarshe, Za mu tattauna akan albarka da amfani na samun 'ya'ya a addinin musulunci, cewa 'ya'ya alheri ne kuma samun haihuwa albarka ne. Abu na farko, yana da kyau iyayena mata su gane cewa yana daga cikin manya-manyan manufa ta yin aure, azzawaju alal itlaq, shine namiji yana son ya samu ɗa, ita ma mace tana son ta samu ɗa. Dan Allah ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu ku sadu da matanku, ai contact, ai alaka, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na 'ya'ya. Ina wannan magana ne da wannan bayani saboda yau Allah ya kawo mu lokacin da akwai matan da kawai su nufin su su yi aure kuma ka haihu. Akwai wanda wallahi ba sa son haihuwa. Akwai wanda tana ganin an mata gaggawa daga yin aure sai ta haihu. Akwai yarinyar da take faɗa ai abun kunya ne gare ta daga yin aure shekara ɗaya ta haihu a ganta da goyo. A'a, su ba sa son haka. Wannan jahilci ne, wannan rashin hankali ne, wannan saba shari'a ne. Akwai namijin da shi ma da yayi aure, wai ana yin aure kafin a fara alaka da mace kawai sai ya je ya siyo mata alluran hana ɗaukan ciki ai ta ɗirka mata. Wallahi kin ji na miki rantsuwa ƴata, ƴar uwata, ɗalibata, kar ki yadda daga yin aure ba a ma haɗu aka san meye ba a zo a fara ɗirka miki alluran hana ɗaukan ciki. Kar ki yadda. Wata daga nan fa har abada ba za ta aihu ba. An lalata ƙwaiƙwayen. Likitoci ma suna magana a kai, ba wai ya malaman addinin musulunci ba. Sai dai akwai wata larura ne, dama kun yi auren da wata larura. Ku iyaye mata, ku daina ɗaukan 'ya'yanku kuna binne su a haka ku kai su gidan miji ba tare da kun musu jan kunne ku nuna musu rayuwa ba. Dan gaskiya akwai mazan da ba kirki ba ne da su. Daga yin aure fa ranar da za a tare fa zai zo da 'yar motarsa ya ɗauki yarinya ya kai ta kemis a je a surƙuma mata allura ta hana ɗaukan ciki na wata 3. In aka je aka toshe mahaifar fa, da zarar ya ga kuma lokacin da ake buƙatar haihuwar ta yi baki haihu ba, to wata fa za a nemo mai haihuwa a kawo miki. Shikenan ke kuma za ki zama mai gadin 'ya'yan wasu. Yana ba da matsala kamar yadda masana suka faɗa, yin family planning na allura ko shan ƙwaya ko saka loop ko saka implant budurwar yarinya da bata taɓa haihuwa ba a fara taryanta saboda kwaɗayin duniya da neman morewa, wai auren an mai da shi na shaƙatawa da morewa. Sai shekara 2 shekara 3 wai tana budurci da ita da miji. Kar ki yadda da wannan. A'a, gaskiya ka bari, ba mu san me Allah zai yi ba. Akwai wanda ta yi haka din suka nemi haihuwar iya nema sama da ƙasa, wallahi abu ya gagara. Ashe sun ragargaje ƙwayoyin haihuwar tun farko. Duk likitan da za a je neman magani abu ya gagara. Yanzu har wani wankin ciki ake idan ana neman haihuwa, a wanke ciki, a wanke, a daɗa wankewa, ciki ya ƙi samuwa. Kiga mace tana ta zuba uban kuka wa miji, yanzu wani haka za mu mutu ban yi haihu da kai ba, ni kuma yanzu shikenan a rayuwata sai dai in ga yara suna rarrafe suna gudu ni ba da ɗa. To akwai dalilai da suke kawo wannan amfani da wannan ƙwayoyi na family planning ba a bisa ƙa'ida ba da shawarar likita. Sannan kuma daɗewar mace ba ta yi aure ba. Idan mace ta daɗe ta yi shekaru ba ta yi aure ba, To in ta yi auren ana shan wahala kafin ta ɗauki ciki. Wannan kuma likitoci su za su muku bayani sama da yadda ni zan yi muku bayani. To amma bayan da za a yi, larura ce, wata Allah ne bai kawo ba, wata matsala ce da ita. Amma lallai aurar da yarinya tana cikin budurcinta da 'yan ƙananan shekarunta, in dai ba da wani uzuri ba, to wannan shi ya fi ta yi haihuwarta lafiya, ta gama yin haihuwarta tana da sauran 'yan shekarunta. Amma mace mai tarin shekaru, yawan ɗaukan cikin mace mai shekaru, ko a asibiti za ku ga in an je karɓar haihuwa sai an tambaya shekarar ki nawa kuma haihuwar ki nawa. Wanda ta ce haihuwar ta 7, 8, 9, 10, wallahi asibitocin haihuwa ba su fiye karɓar ta ba. Saboda idan haihuwa ta yawaita tana iya zuwa da matsala a ƙarshe. Wanda kuma take da yawancin shekaru tana ta haihuwa ga yawan shekaru ta tsallaka shekara 50 ko shekara kaza, to ita ma tana da wahalar sha'ani. Ta iya mutuwa, a iya samun kaza, a iya samun kaza. To shi za kun ga in Allah ya ba wa mace mijin aure, a yi haƙuri da yadda ake son ta, a aurar da ita. Sai dai in karatu take yi, uban watakila yana ganin yana da sha'awar ya bar ‘yarsa ta yi karatu ta gama sannan ya mata aure, wannan kuma yana da ra'ayi, ba a isa a hana shi ba. Ko kuma a ce a yi karatun, a yi auren ana karatu, tana gidan mijinta tana zuwa makarantarta, wannan shi ma abu ne mai kyau. To da haka iyayena mata, akwai karatuttukan da ku ya kamata ku mai da hankali, ku iya ku gane, ku san su, ku fahimta, dan zai iya yiwa ku je a cutar da ku, wallahi ba ku sani ba. Ba kowace mace ce take family planning ba. Kuma matsalar ɗaɗin nan ba za ki san amfanin ɗa ba sai da kika shiga gidan miji kika ga an fara miki gori akan ɗa. Ba za ki san amfanin haihuwa ba sai da kika faɗa cikin kishiyoyi masu 'ya'ya, kika ga 'ya'yansu suna musu hidima, ke kuma kina nan kina zaune kina auren sha'awa, ana ta biyan buƙatar sha'awa da ke, tunda daman 'yar sha'awa ce, an kawo ki ai sha'awa ne da ke, ki je ai ta sha'awar da ke, ya ƙare. In gado aka zo ci, ai ta rabawa da 'ya'yansu, ke kuma kin yi tagumi ba ki da komai. 1/8 ɗin nan a haɗu za ki haɗu da manya-manyan mata masu shekaru, tare za ku haɗu a rabe muku. Sun tashi da rabon 'ya'yansu mata, sun tashi da rabon 'ya'yansu maza, ke kuma ba ki da komai, tunda ke 'yar son sha'awa ne, ke ba ki son haihuwa. Wai saurayi yanzu wai ya zo ko mutum ya zo zai auri mace, abinda ake yi sai mutum ya zo yana da matarsa uwar gidansa tsofai tsofai, ta tara masa 'ya'ya 10, ko yana da matarsa ta biyu tana da 'ya'ya 9, 7, 8. Wai idan ya zo auren yarinya budurwa, to ni yanzu sharaɗi na gaskiya fi sabilillahi, ni ba na son matar da zan zo aure ta ta zo ta yi min haihuwa, ni haihuwa ta ishe ni. Sai ki ji yarinya tana, ai tun da ba ka so, ni ma wallahi ba na so, abin da ba ka so ai ni ma ba na so. Shagga, ba ki da wayo, ba hankali, wawuya, an yi miki walawala, shirme, me zai kai ki gidan? Sai ki ce a'a, kaɗan banni ni ma dai in tara 3, 4, 5, 6, 7 haka, in na kai wannan matsayi sai mu yi daidai da su. Ke yanzu kina da hankali, wacce tana da 'ya'ya 15, wacce tana da 'ya'ya 8, ke kuma yanzu an auro ki auren sha'awa. Ina ta maimaita muku fa, ana yin wannan auren auren sha'awa. Sharaɗi ma zai yi da ke kafin ya aure ki cewa shi fa ba za a masa haihuwa a gida ba. Na rantse da Allah, wasu 'yan boko da wasu masu kuɗin mu irin wannan zaluncin suke yi wa mata. To malamai suka ce yana daga cikin manufar aure ga kowace mace, Allah ne ya faɗa da namiji, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Ku sadu da matanku, ku mubashara, ku nemi abin da Allah Ubangiji ya rubuta muku. Yaya mutum zai zo ya auri mace ya ce shi wai haihuwa ta ishe shi? Ba fa macen ce ta ce haihuwa ta ishe ta ba, namijin ne shi. Kuma ki ga mai kuɗi wai haihuwa ta ishe shi. Shi gaskiya in dai an yarda za a aure shi, bismillah. Sai ki ce a'a ba komai, Allah ya sa albarka, ka je ka nemi bakarariyar mace Bazawarar da ta yi aure uku, huɗu, biyar ba ta haihu ba, ka san ba ta haihuwa, ɗauko ta kai auren sha'awa da ita. Amma ni kam ina yarinya ƙarama, ka zo ka aure ni saboda kuɗinka da abun duniyarka, ka zo ka ajiye ni in ta bauta a gidanka. A'a, kuma za a kwadaitar da ita duniya. Kin san me ake cewa? In zan je Ingila da ke zan tafi, in zan je umra ma tare za mu tafi. A wallahi gaskiya ne, ni ma na yadda. Ba hankali, kwaɗayin duniya. Me amfani yawon ki ana zuwa Ingila ba ki da ɗa? Me ribar ki? In za a yi tafiye-tafiye da ke ne, in za a je taron gwamnati ke za a sa a gaban mota a tafi. Ke kina ganin kin yi wayo, waɗancan ku sun shuka iri, yana faɗuwa yana mutuwa, za su tashi da miliyoyin kuɗi, ke ku ki tashi da tagumi. Kar ki kuskura ki yadda, ki san dabarar da zaki da 'yan hikimomi da zaki. Wannan karatu ne na san ba lallai wasu su ji daɗinsa ba, amma amana ce. Dan gaskiya akwai matan da wawaye ne, na ce wawaye, ba wayo ba basira, a haka ɗin ake tafiya. Sai ki ga yarinya an kai ta cikin manya-manyan mata suna ta aihuwa, ita kuma an dakatar da ita. To ya za a yi shi ya bar waɗancan matan suna haihuwa, ke a hana ki? Su an kwanta da su ana so a samu iri a jikinsu, ke kuma an kwanta da ke na sha'awa, a gama a wullar da ke. Duk da ya zo koranki daga gida, sauƙin kora, daman baki zo da komai ba, kuma haka za ki fita babu komai. Dole sai kun ɗan yi 'yan dabaru da 'yan hikimomin ku kuma ku rinƙa yin shawara. Allah shiryar da mu, Allah shiryar da su, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da su. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya kuma ya sa alheri a rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon faɗa mutane daidai, Allah kuma ya raba mu da faɗawa cikin kuskure. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.